بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. To insha Allah muna ƙarshen suratul Isra ne. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، آية 105. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. Da gaskiya muka saukar da shi, da kuma gaskiyar ya sauka, wato shi alkur'ani ke. Wannan yana ta'alluki da bayanin alkur'ani tun farko da aka ɗauko tun daga wa yasalunaka anar ruh, da yadda Allah ta'ala ke cewa walau shi'na wala in shi'na lanadhhabanna billadhi awhayna ilayka ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك. وكن فدن الله تعالى قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Wato wannan alqur'ani kenan da kuma bidan aya da suke yi a saukar musu, a maida musu Makka a Koriya, a kekketa musu ruwa da ire-iren wayannan. To shi wannan alkur'ani rahama ce, ba ya zo ne don ya saukar ya zama sanadiyan saukan azaba ba. Rahama ce ga bayi, shiriya ne gare ku ku da ake saukar da alkur'ani a lokacin ku da kuma wanda za su biyo bayan ku karnoni daban-daban. Saboda haka domin yanzu kuna ta tsageranci, kuna ta takakka, to ba sai ku janyo don ma a gurguza komi ba. Za dai akwai da darasi wanda zai zama darasi, ku kan kun zama darasi ga 'yan baya. Domin shi masu yana cewa da akwai roƙon Allah ya kiyaye mutum zama wa'azi ga wani. To su wa'annan masu gardadami nan ainihin sun zama wa'azi ga 'yan baya. Shi wannan alƙur'anin an saukar da shi da gaskiya ne, kuma da gaskiyan ya sauka, wato saboda dalili na shiryar da al'umma, ba domin ya zama azaba ba. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba kai wannan manzo sai mai albishir da gargaɗi naka kenan. Baka zo kai hukunci ba, wanda bai imani ba a gama da shi, kama a yanko masa da sama ta faɗo ta wargaza shi, ba abin da ka zo yi ba kenan. Kai ka zo kai albishir ne ga mumini wanda ya imani zai za shi ga kyakkyawan makoma, kuma kai gargaɗi ga wanda duk bai imani bai san cewa kuma akwai mummunan makoma. Albishir da gargaɗi shine naka, ma'ana isar da sako a muhimmin mutane wa'azi, kuma ko su imani ko kar su yi wannan kuma ruwansu, sakamako kam na nan ta lazim. Yawa, wanda ya mai kyau zai ga mai kyau, wanda ya mummuna zai ga mummuna. In su ta wa'annan masu mutane mai suke so a yi irin abin da Bahaushe kan ce a yi ta manya-manya ta ƙare, wanda suka ce ma ko ka zo mana ma da Allah ɗin da mala'iku mai gaba da gaba da su. To wannan al'amari kaga so ɗan mutane suna cewa su ba su imani ba ne, kawai duk abin da za a yi a yi kawai. To shikenan, ba shine manufa ba. Ku yanzu gwaji ake muku, ku yi irin naku ku wuce. Yanzu ba gashi muna karanta tarihin su ba, labarin su, ina suke so ɗan mutane masu ce a kawo masu Allah ɗin da mala'iku, ina suke? Sun yayin su sun wuce kamar ba a yi su ba. Saboda haka ba za ku sa Allah ya dakata ku ba. Shi akwai abin da ya niyya yi, ya riga ya ɗora mutum a doron ƙasa don ya gwada shi, yana kuma gwada shi ne an gama. Sannan kuma bayan ku waɗansu za su zo, bayan su ma wasu za su zo, ƙarni bayan ƙarni. Wa qur'anan faraqnahu litaqrahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Kuma wannan alqur'ani ne kenan shi kuma alqur'ani ne wanda muka rarraba shi don ka karanta shi ga mutane. Faraqnahu.
Yana nufin fassarnahu. Tafsiri wani lokaci abin da yake asalin shi yana nufin rarrabawa ne. A tafsirin abu shine a maishe shi fasali fasali, a rarraba. To kuma sai zama bayani ma ana kiran shi haka nan, tunda abin da za a yi a bi shi sanka sanka, kamar an bayyana ciki da wajen sa ke, an bayyana shi sarai. To wai shi wannan Alqur'ani faraqnahu, mun rarraba shi, ma'ana mun bayyana shi, mun bayani sanka sanka. Yawa, ala muksin litaqra wala nasu, don ka karanta mutane ala muksin, a bisa zamani wanda za a mudda mai dan tsawo, shine muks, shine zama, bisa zaman za a zauna a daɗe, ba saukar da shi rana ɗaya ba shi kenan aka gama ba, a sai ana saukar da shi a hankali a hankali, zamani mai tsawo. Zamanin tun lokacin da aka aiko wannan manzo yana ɗan shekara 40 ya zuwa lokacin da aka karɓe shi zuwa rahamar Allah, shekara 23. Wayannan zamani shine duk na saukan Alkur'ani dan hankali hankali. Yanayin wannan lokaci yana nuna abin da zai samar da buƙata a saukar da aya, don ya zama darasi ga waɗanda za su zo, ba kawai ga waɗanda suke nan raye ba. Su ko waɗannan 'yan gaggawa suna so a yi rana ɗaya ne a gama, saboda akwai marhaloli daban-daban. A wannan marhalan ku ta 'yan gaddama shikenan, marhalan ku gashi nan sun kun sanadiyan saukan ayoyi da yawa don 'yan gaddama masu wanda su zo baya ire-iren ku. In musun samuwan Allah ne, kaga sun musanta samuwansa, musu in tashi bayan mutuwa sun musanta, musanta wuta da aljanna duk sun musanta, duk an bayani masu gamsarwa. Sannan kuma aka kai marhalan da suka zo suka kori abin, suka kuma je suka bi shi da yaki, duk shi ma ayoyi suka sauka. Sannan kuma wannan al'amari ya kafu daram, ko sun ƙi ko sun so, kai ma sun ƙi ba, ya kafu din. Sannan kuma ayoyi su kuma suka sauka dangane da gudanar da al'amuran. To wanda suka ƙi suka zo suka yi likimu, tun da yake yanzu addinin ya kafu daram, ba da suka iya, amma ba su so, dole suka yi imani, sai munafunci ya tsiro, sai ayoyi da suke magana dangane munafukai suka yi ta sauka. To ana nan daula ta kafu, dukiyoyi suka fara zuwa, to kwaɗayi kuma shi ma ya zo na son abin duniya da son mulki, shi ma wani gwaji, shi ma wani ya ci jarabawan farko, sai kuma zai ƙarshe bai ci jarabawan ba, saboda marhala marhala ce. To wannan irin marhaloli su ne marhalolin rayuwa a kowane lokaci. Rayuwar ɗan adam haka take. Duk wani lokacin da ka ɗauki wani lokaci na tarihi, sai ka ga kamar shi ke maimaita kansa. In ka lura, kamar yadda misalin da ake wara dangane da shi wannan manzo, ana ba da misalin abin da ya faru tsakanin shi da su Qurayshawan da suke jayayya da shi, sai a kawo misali da haka ma Fir'auna da jama'a suka ja da Musa. Kaga su waɗannan su dattawan Makka suna bin sunnan waye? Sunnan Fir'auna. Don haka shi ma Fir'auna yi, haka Namarudu yayi, haka wane, duk wayannan jabberan baya zuma ga suka yi. Ko da yake da ɗan bambanci a tsakanin mulkin su, wayansu ma kamar da ake cewa ma balagu ma'shara ma atainahu, ba su ma kai 1 bisa 10 wanda aka ba abin da aka ba wancan ba na dukiya da mulki. Yawa, amma su ma haka suka ƙaryata. Ku ba ku kai ko 1 bisa 10 su ba, amma su ma abin da suka yi kenan, su ma abin da kuke kenan. To kazalik ba za ku sa a yi manya-manya ta ƙare ba. A wannan Alƙur'ani saukar da shi ne ana bayyana komi din a karanta mutane. Ala muksin wa nazzalnahu tanzila, muka sassaukar da shi sassaukarwa, wato a hankali a hankali, yan ayoyi daban-daban a saukar akan wata munasaba. Irin wannan in ka duba tarihi sai ka ga a kowane lokaci yana maimaita kansa. In ba ka ba da sai zama muna karanta tarihin mutanen da. Yawa, amma dai sai ka ga yanzu abin da ke gudana yanzu bai bambanta da abin da yake faruwa a wancan lokacin ba. Don shi dan adam haka yake. Qul aminu bihi aw la tu'minu, kaga wannan ma ya fito da magana asali. To kun ji, ana so an sassauka da wannan littafi ne da bayani domin ya zama albishir da gargaɗi, don a yanke muku hamzari. Yanzu ya rage naku, ku yi imani da shi ko kar ku imani da shi, ma'ana doron masu jayayya, ko ku imani ko kar ku imani, Mene ma'anansa? Amin, ku imani ko kar ku yi, ma'ana duk ɗaya, zaɓin ku ne. Yawa, shi dai saƙo ne gashi, shi ya isar da saƙo, ya gama nasa. In kun imani ruwanku, in ba ku yi ba ruwanku. Amma saƙo kan gashi an kawo muku, an muku duk bayani, to ya rage naku kenan. Yanzu in kun imanin kun cuci wane ne? Kawo kanku. Su a tsammanin su kila su da kasan ɗana da ke gani cewa idan ba su imanin nan ba, kamar sun hana yiwuwan wannan annabi ya iya isar da saƙonsa kenan, al'amarin ya tabbata. Shi ne suna son su hana yiwuwan wannan ne, kuma wannan ba su iya hanawa ba, Allah bai yarda ba. Ko ku yi imani da shi ko kar ku yi imani da shi, ma'ana duk ɗaya. Idan kuka yi imani, to wannan imanin da kuka yi ya nuna shi wannan manzon mai gaskiya ne? Ina tambaya, idan kuka yi imani, imanin ku ne ya nuna shi wannan manzon mai gaskiya ne? Sai mu ce muku a'a. To rashin imanin ku ba ya nuna shi ba gaskiya ya faɗa ba? Shi ma a'a, gaskiya ya isa. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Ko ka imani da shi ko ka baka imani da shi ba, ba imanin ka da shi shike mai shi gaskiya ba, ballantana kan garewanka da shi ya zama shi ƙarya. Yawa, su ku abin da suke tsammani ke, to ba haka ba ne. Fa kamar yawa zaka wasu ma suna kawo irin wannan logic din, kamar sun ɗauka hujjan abu ya zama gaskiya shine an yarda, hujjan abu ya zama ƙarya shine ba yarda ba. To ba haka ba ne. Gaskiya sunanta gaskiya, an yarda ita ce ko ba yarda ba. Ƙarya sunanta ƙarya ko an gazgata ta. Yawa, saboda haka ba gazgata mutane da abu shi mai da abin gaskiya ba, ba da yallanta na ƙaryata wansu da shi ya zama shi ƙarya. Wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazal. Saboda haka shi gaskiya ne. Amantum bihi am lam tu'minu. Innal ladina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Waɗanda aka ba ilmi kafin sa, kafin wannan alqur'ani kenan, wato ma'abota ilmi waɗanda suka yi imani daga Ahlul kitabi kenan, ba ahlul kitabin da suke jayayya ba, don akwai ahlul kitabin da suka gano littafin irin nasu ne, saboda shi wanda yake da ilimi zai iya ganin abin da ya sani zai iya ganewa, tunda su suna da Attaura da Linjila tare da su, da jin Alkur'ani sun san inda attauransu da linjilan suka fito, nan ne wannan Alkur'ani ya fito. To amma wasu su ai sun musanta ko sun kiyarda. To ana nufin wanda suka imani daga cikin su, wanda suka gano gaskiya ne suka yi imani. To su waɗannan in an karanta masu alƙur'anin nan, yakhruna lil azqani sujjada, za su faɗi a fuskokinsu, za su wato su faɗi a fuskokin suna masu sujjada. Azqan fuskoki yake nufi, domin zakan shine ƙasan haɓa, nan ana ce mashi suduk, inda kasun bakan fito, inda kuma gemu ke fitowa ana ce masa zakat. Guda biyun su nan gaba ɗaya ana ce mashi azqan. To amma lalle ba da shi ake sujada ba, amma kinaya ne ga fuska, tunda in an ƙofa goshi kamar an nuna zilla ne, mutum ya nuna zillan kansa ne gaba ga ubangijinsa da ya halicce shi. Saboda haka sai ya ƙofa abin da ya fi daraja a jikinsa, shine fuskarsa a ƙasa, don girmamawa ga Allah ta'ala. To shi aka ce azkan kamar da fuskoki kawai kinaya ne ga fuska, tun da ke mutum ba zai ƙofa ƙashin haɓa a ƙasa ya bar sauran ba, ba ma zai ƙofa ba, wato ainihin za su faɗi da fuskokinsu, tun da nan inda ya sarayo, ai kaga wato fuska ɗin ne ya sarayo ko za su sarayo bisa fuskokinsu suna masu sujjada.
Godiya ga Allah bisa ni'iman shari'a ya zuwa ga musulunci. Wayanda suka musulunta daga cikin su ce alhamdulillah, dama an ba mu labari cewa ainihin wannan manzo zai bayyana, to kuma alhamdulillahi gashi mun gane da shi ne wannan manzon. Sai su yi imani, su faɗi suna masu jira, suna godiya ga Allah kan shiryatar da su da yi. In ku ba ku imanin ba, waɗanda suka yi imani, wanda suka san cewa wannan abu lalle da gaske ne, suka yi imani, su godiya suke ne. Ku ko kuna kan garewa. Alhali su suke cewa a da can wai da ma su ma an aiko da manzo a cikinsu, an saukar da littafi, da ma sun zama sun fi shirya fiye ma da wa'ancan al'ummun biyu, Yahudu da Nasara. Sai su wa har da har mutum ya kaɗe wayannan, gashi Allah ya ba su littafi, ya aiko da manzo cikin su, ya saukar masa da littafi, amma sun ƙi su bi. Inda mu ne aka aiko annabi a cikin mu, habawa da mun fi Yahudu da Nasara shirya. Kuma sukan ce, oh ya Allah, yaushe ne zaka turo annabinka wannan wuri mai tsarki ya tabbatar mana da addini, komai ya daidai, alƙawarin da kai ma kakanmu Ibrahim, ina jikan nan nasa wanda zai zo addini ya tabbata, mu sami ɗaukakan duniya da lahira. Wani ma ya ce ina ma muna da rai ya fito ne, ina ma haka nan muna burin haka nan muna da rai tun ban mutu ba wannan annabin ya zo. Sai gashi ya zo, ya zo kuma sai aka ce wani ɗan gidan wani ne, kuma in aka bi shi ɗaukaka zai koma gidansu. Kowa da nasa dalili, amma dai muhimmi dai shine su za su zama mabiya, alhali su ne manya, saboda haka za su riƙe girman su sai dai su mutu da shi. To haka su ma Ahlul kitabi din, tunda ba kowa ya imani ba, su ma akwai wanda suka tashi daga wuraren suka tafi suka zauna a Madina suna jiran zuwan wannan annabi. Da ya bayyana kuma suka gano shine, wasu sai su su imani, amma daga cikin su wanda suka yi imani ake yabo ana yawa waɗanda aka innal ladina utul ilma min qablihi, wanda aka ba ilmi kafin sa, kafin wannan alqur'ani, in an karanta musu sai su faɗi da fuskokin su suna masu sujada. Wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula, suna masu cewa tsarki ya tabbatar mu ubangijin mu, tabbas alƙawarin ubangijin mu zai a kula mahalata. Dama yayi alƙawarin zai turo wannan manzo a ƙarshen zamani, shine kuma daga shi ba wani manzon da zai zo, kuma yana da siffofi kamar yadda aka faɗa a littafin mu, gashi kuma mun ga shine, ga kuma littafin nan da ji lalle zance ne na Allah. Sai su ce la ma da za mu halata, alƙawarin Allah gaskiya ne zai tabbata, kuma gashi ya tabbata. Wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a, su faɗi bisa fuskokin su suna masu kuka, kuma wannan alƙur'anin sai ya zama ya ƙara musu kankan da kai. Ba kamar ku ana karanta ku suna kuna da girman kai ba, su wannan sun san alƙawarin Allah ne da ji. Shigen irin wannan kamar sarkin Habasha Najashi, Najashi sarauta ne shi ma, wanda ainihin wanda suka yi hijiran farko suka je kasansa, sai su Quraysha suka naɗa jakadanci ya je dawo da su ƙarƙashin jagorancin Amr bin al-As. Suka je suka gaya masarki ɗin nan waɗansu yara ne da yaran fanɗararru suka fanɗare daga addinin iyaye da kakanni, suka yanke zumunci, suka lalata tsakanin kwakwalen yara, suka lalata suka to muna haka nan muna ƙoƙarin mu shiryatar da su su dawo kan hanya, sai suka gudo suka zo nan ƙasarka. To kuma in kai sake yadda suka ɓata ma yaranmu haka za su ɓata yaran kwana, duk za su yaɗa wannan ɓarna da suka ɗauko. Shi ne iyayensu suka naɗo mu wakilai, mu roƙe ka ka ba mu su a koma da su wajen iyayensu don a ladabtar da su. To shi ne sai Najashi ce to ba zan ce a ba ku so su koma da su ba sai na ji ta bakinsu. To shi ne sai aka zo da su.
To shine sai suka bashi bayanin cewa to ai mu mun kasance a cikin rayuwarmu a ƙarfa na cinye rarrauna, wato ma'ana kinaya ga zalunci, kuma muna cin mushi, muna bautan gumaka. Sai wani ya bayyana a cikinmu wanda mun san nasabarsa, mun san wato shi babba ɗan manyan mutane, kuma halinsa duk mun sani, ya fi kowanne mu kirki. Ya zo mana da saƙo cewa Allah mahalicin sama da ƙasa ya aiko shi da saƙo, ya umarce mu da sallah, ya umarce mu da sada zumunci, da kyautata ma makwabta, da kaza da kaza da kaza. Sannan kuma ya hana mu bizna 'ya'yanmu mata da rai, da cin haƙƙin wani, da sauransu da sauransu. To sai Najashi abin ya bashi mamaki, wannan irin maganan ai shi bai san lalle a ƙasar Laraba akwai irin wannan ba. To shine sai Amr yake ce masa to ai a cikin addinin nasu suna faɗan wani abu dangane da Isa ba irin wanda kuke faɗi ba. Sun sai tambayi Ja'far, shine shugaban Ja'far bin Abi Talib, shine shugaban su wanda suka yi hijira zuwa Habashi din, ko akwai wani abu a cikin littafin ku dan wanda ya faɗi magana dangane da Isa? Sai ce sai karanta suratu Maryam. Da Najashi ya ji sai aka ga yana hawaye, sai kuka, ya ce wannan abin da kake faɗi da abin da ke hannunmu, ana nufin Linjira, hasken rana guda ne, tushensu ɗaya. To dama Amr bin al-As ya zo da rashawa da cin hanci, ya rarraba ma 'yan majalisa da sauransu, an ba sarki wa 'yansu abubuwa haka. Sai ya ce ba zan wa'annan mutane ba zan baka su ba ko da ka bani tsaunin zinare. Ballantana ma fatu ya kawo, ya ce su kwashe fatun su su koma, ce abubuwan da suka kawo a ba su kayan su koma. To kaga shi Najashi yana cikin wa'annan sifan wa'annan mutane, allazina utul ilma min qabli idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lafura wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Wannan wa'in shi wanda aka ba littafi kenan. Najashi an ce mumini ne, ya koyi imaninsa saboda yana jin tsoron ma'abuta ƙarfi a lokacinsa, idan ya bayyana imani za su ce lalle bai cancanci ya sarauta ba, saboda dama ainihin kujeran ta sarautan masihiyawa ne, tunda ya bar addininsa sai ya bari. To haka nan kuma ko in su ba'adin ahlul kitab da aka ba da labarin sun yi imani, sun kyautata imaninsu. To irin waɗannan su da ke sun san Alqur'ani nan lalle da jin shi ba zai yi zama zancen wani mutum ba ne, sun san lalle zancen Allah ne, tunda abin da yake faɗi ya gazgata abin da ke cikin littattafan sun zo. Kuma wannan da ke bayani nan lalle ba shi zai zo da wannan bayani ba, zai zo da wannan bayanin ba, saboda su ma suna karantawa ne saukakken littafi. Ya za a yi wani ya zo shi bai karanta saukakken littafi mai faɗi abin da ke ciki, har ya ƙara waɗansu bayanan da zai warware wasu abubuwa da dama wanda su ba su gani ma a littafin nasu ba. To kaga قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. Kace ya kai wannan manzo, ku kira Allah ko ku kira Ar-Rahman, domin Ar-Rahman sifa ce ta Allah. Kace ko ku ce Allah wajen addu'a ko kiran sunan Allah, ko ku ce Ar-Rahman, ayyan mata ko ne kuka kira, ko kun ce Allah ko Ar-Rahman, duk dai shine Allah. Falahul asma'ul husna, yana da kyawawan sunaye. Walillahi al-asma'ul husna, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye. Allah ta'ala yadda ya bayyana da kansa ga waɗanda mutane daban-daban da suka san shi ta hanyar annabawa, an kira shi da sunan naki daban-daban da harsunan mutane. Har yanzu harsunan mutane daban-daban sun san akwai Allah mahaliccin sama da ƙasa, Amma za ka ga suna kiran shi da sunannaki daban-daban. To Allah da Larabci in tsago shi aka yi daga ila, saboda haka ba a ganin shi a matsayin sifa, ana ganin shi kamar a matsayin sunan alami ne. Abinda ake ce ma sifa shine a sifata mutum da ko wani abu da wata sifa masala. To in aka ce sifan Allah ne wannan masala, to an sifata shi da shi ne, amma Allah an ce sunansa ne, wanda yake shi ba a amfani da shi a matsayin sifa. Wasu sun sa magana kamar da Hausa za ka ga sun kan yi kuskure na kiran sunan Allah a matsayin sifa, har ma su yi masa jam'i. Ba a masa jam'i, ba a cewa alloli, ko a ce ai shi Allahnsa da yake bauta masa kaza ne, ko kuma a ce wane ne Allahnsa, a ce ai abu kaza ne Allahnsu. To kuskure ne wannan, saboda an mai da suna ɗin sifa, amma kalmar Ubangiji sifa ce, Ubangiji sifa ce. Gashi ma ga har da uba a ciki. Ainihin da Hausa an tsago shi ne kamar ilah da muke fassara da ma'anar Ubangiji, amma shi a Larabci ya fi ma'ana, don ilah yana nufin wanda ake bauta ma, wanda ake bauta ma shi ake ce ma ilah. To in ka ce al-ilahu kai mishi ma'arifa, shi ma yana nan a sifa, amma Allah duk da daga ilah aka tsago, to shi sai ya zama suna, suna alami. Yawa, shi ba sifa ne ba, Allah ta'ala kawai ake kira da wannan. To sun saba da Allah, sukan ce Allah. To sai suka ji a wani yayi kuma sai manzo Allah ya ce in yana addu'a sai ya ce ya Rahman, ya Allah, ya Rahman. Suka ce a ashe shi bayan yi nashi guda biyu ne. To shi ya ce kar abota ma wani Ubangiji shi sai ɗaya rak, amma ga shi yana kiran Allah, yana kiran Ar-Rahman. To ashe shi ma yayin ginin sa biyu ne kenan. To shi ne Allah ta'ala ke musu raddi ya ce a ko ka ce Allah, ka ce ga musu, ko ku ce Allah, ko ku ce Ar-Rahman, kowanne kuka kira yana da sunan naki kyawawa. Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Hada da ana ce asma'ullahi al-husna 99, wanda yake da kyau mutum ya haddace. To banda waɗannan akwai sunanakin Allah da yawan gaske waɗanda ba su zo a wannan ruwayan 99 ɗin ba. Mutum ya duba in kuma a Turat zai ga sunan nake kaman Jaushin al-Kabir, wanda aka ce ainihin mala'ikar Jibril ya kawo ma manzo Allah wannan addu'a din a lokacin wani yaƙi ana cikin mawuyacin hali. To shine sai ya ce masa na zo maka da babban garkuwa, sai ba shi karanta, to sai Allah ta'ala ya ba shi nasara. To wannan wala wannan yaƙin shine yaƙin Handak, wanda aka saukar da Jawshin al-Kabir. Zaka ga sunan nakin Allah daban-daban daban-daban. To Allah ta'ala yana da sunan naki da yawa. Akwai waɗansu sunan wa'in sufofi ne alamomi wanda ke ba a kiran kowa da shi sai shi. Wasu kuma sufofi ne waɗanda suke ana jingina ma wasu maka nan, kamar ka ce Allah mai haƙuri ne, alhalim. Ana ce ma wani alhalim, mutum ce ai wannan halimi ne. Amma Allah ta'ala ya sifata Ibrahim da halim, la awahu halim. To kuma a ce karimi ne, akan ce alkarim sunan Allah ne, ana ce wani kuma alkari, a ce wani alkarimi yana da karimci, ko as-sami'u al-basir. Idan su sifofi suka ana kiran wani Allah da wa'annan sifofin, a haƙƙin wani abin da yake nufi daban ne, a haƙƙin Allah kuma abin da yake nufi daban ne. Kamar in ka ce ma Allah al-alim, Allah masani ne. In aka ce mu mutum al-alim, shi ma aka ce wani ai masani ne, to na'am, shi wannan ya an sanar da shi ne, ya biɗi sani ne, ya aka koya masa wani abu daga cikin sani, saboda haka sai aka ce masa masani. To amma Allah fa alimun la yu'allam, shine al'alim din na hakika kiya yawa. To amma akwai sifofi na Allah kuma wanda ba a jingina ma kowa sai shi.
Kaman ka ce alkhaliq, ba a ce ma wani alkhaliq. Da ka ce mahalicci, to kowa san cewa tun da yake duk sauran mutane ba halitta suke, tarkibi suke, Allah kaɗai ke halitta. Tarkibi suna har haɗawa ne su sauran mutane. Kan mutum ya gina gida, ba za ka ce ya halicci gida ba, saboda ya har haɗa abubuwa ne na halittan Allah, da ruwa da ƙasa da dutse da kaza da kaza da kaza. Amma ruwan nan Allah ne ya halicce shi daga babu, da ƙasa da zuwa halitta Allah ya yi su daga babu. To shine kawai mahalicci. To a sifofin Allah waɗanda suke ba a jingina ma kowa sai su, sifofin Allah ke ɓantattu kenan. Su ko suna da matsayi musamman na cewa hatta ma ko rubuta su aka yi a takarda ko a kyalle ko a bango, ba za ka taɓa sai kana da alwala. Sifofinsa hasa. To Allah ta'ala yana da sunan naki kyawawa. Don ka ce ka ambace su da nufin shi kake kira, wa kake kira? Shi ne dai Allah. Ba yana nufin akwai sunan nakin nan ya mishe shi mai ta'addudi ba ne, kamar yadda su wa'annan suka samu wahamin hakan. Kiran Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa da ake jingina masa duk yabo ne ga Allah, saboda haka shi ne ɗin ne. To gaya masu masu wanci haka nan cewa an kace Allah ko Ar-Rahman ko sauran sifofi na Allah, ko ka ce Al-Malik ko Al-Quddus ko As-Salamu, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Ar-Raziq, duk shi ne, duk shi ne sifofi ne na Allah ta'ala. Saboda haka kowanne ka kira, ballantana ma ainihin mutum ya dai kira Allah ta'ala dangane da wani abu da yake bida, yakan kira shi ne da sunan da ya kama da wannan abin da yake so. Kamar yana buƙatar arziki ya ce kai ne alganiyu, kai ne arrazik. In yana son a yafe masa ya madaidaici ya ce arrahman, arrahim, arra'ufu, algafuru, sai tawassuli da sifofin Allah na yafewa. Yawa. Haka zalika in yana neman wani ga sunan dai duk abin da yake bida sai kira sifan Allah wanda ya kama da wannan abin da yake roƙo. Amma dai wa yake roƙo? Allah ɗaya ne. Yawwa, shine halas, zance ya ƙare. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila. Kada ka bayyana sallarka kuma kada ka ɓoye, ka biɗi baina baina tsakanin wannan. Kai ba mai ɗaga murya ba a yayin da kake sallah kenan. In la tarfa sautuka bil qira'ati fi salah, shine ma'ana, shine la tashar bi salat. Kar ka ɗaga sautin ka yayin da kake yin sallah, kuma kar ka ɓoye ta yadda kai ma baka san me kake karantawa, ya zama baina baina. Nan mai shirin ya kawo ce an rawaito ga Imam Jafar Sadiq alaihi salam dangane tafsirin wannan aya, ce aljahru biha raf'u saut, bayyana murya shine dagawa. Wal mukhafatatu ma lam tusma udhnayka, boyewa kuma shine ko kunninka ma baya ji, kai baka ji karatun, baka ji da kanka ba ke. Wa qra qira'atan bainahuma, kai karatu tsakanin biyun nan, baka daga murya baka boyewa. Kusan fasarori daban-daban, amma wanda aka tafi da aka yi lalle akan batun sallah ne, ko a batun sallah ne. In ka ɗauki ƙira'an sallah a inda ake bayyana karatu, akwai ladabi na komi, akwai ladabin bayyana karatu da ba ana tsirara murya ne ana karatu, sawa'un kai kaɗai kake sallah ko kai liman ne. In kai kaɗai kake sallah za ka yi jiyar da kanka ne, ba kana jiyar da gari ba ne. Haka zalika in kai liman ne, yana da kyau mustahabbi ne ya zama akalla wasu sun ji karatunka ko yaya, amma duk da haka bai zama lazim karara murya kowa da ke bin ka ya ji ba. Bai zama lazim alal misali a masallaci babba ya zama har na sahun baya sai ya ji ka ko na waje. Abin da ya zama lazim akalla wasu suna ji.
Wanda su koda wanda suke bayan ka ne, koda mutum uku ko huɗu ne, suna iya jin kana karatu. Sauran mutane idan sun ji murya amma ba su ji tangaran me kake karantawa ba, amma suna iya jin murya, san dai karatu ake, amma ba san me ake karantawa ba, to ya wadatar. Sauran kuma wanda bai ji ba sam sam sam, wannan bayanin shi na cikin littafin fiqh, zaka ga cewa idan kana jin kira'an liman lazim kai shiru, in yayin da yake bayyana karatu lazim za ka shiru, har kazalika ko ba ka jin abin da yake faɗi, in kana dan jin alaman sauti sautin shi, ko da baka san me yake karanta ba, lazim shiru za ka yi, ba za ka karanta komai ba. Amma ba bukatan ɗaga murya a wajen karatu na sallah. Akwai ruwayoyi daban-daban, wasu na cewa ainihin wannan ya faru ne lokacin a Makka, in manzo Allah yana sallah, in suka ji muryarsa sai su cutar da shi, shi yasa aka su riƙa faɗan maganganu, sai aka ce ya sassauta. Amma wannan ladabi na nan a kowane lokaci, har yanzu kuma yana nan wannan ladabi. To ladabi ne da Alƙur'ani ya koyar da mu, kuma suna ta koyar da mu cewa ba a ɗaga murya in ana karatun sallah. Yanzu muna wani zamani wanda yanzu ya zama wani yayi, kuma mutum zai in kai magana sai ce ya gani a kasan waje haka ake, ba a littafi a rubuce ba. Yanzu mutane suna sa sifikoki su cika gari da ihu, wasu suna karatu har da tsakan dare, wasu suna tahajjud. To tambaya don Allah malam, wa kake ma sallah? Kana ma mutanen gari ne? Menene na sa sifika da ƙarfin tsiya karara murya duk gari na jin karatu kana sallah ne? Wa kake masalla? Allah kake ma? To shi Allah ne ce maka yana bukatan sifika don ya ji ka sosai? Ko mutanen gari kake ma? In mutanen gari ne baka bukatan kai mutanen gari sallah. Sallah kana yi ka tsaya gaban wane ne kana masalla? Allah ta'ala kake bauta. So baka bukatan mutanen gari su ji ka kana karatu. Ainihin mutanen gari kana bukatan su, akwai bukatan su ji karatunka? Mutanen gari ko mutanen unguwa akwai bukatan mutane, har da matan aure a gida su akwai bukatan su ji karatu, su ji cewa ka iya kalkala da gunna da ihba'i da izhari. Akwai bukatan su ji ne. In so kake koya musu, kana son ku koya musu tajwidi, sai ka ce akwai ajin tajwidi. Sai bayan gama sallah ce jama'a akwai ajin tajwidi, wanda ke son ya ko ya ga malam Sale mai kalkala ya iya, saboda ka an buɗe sabon aji. Ko ba ka ba ne? Sai ka zo sai ka kai musu kalkalan su a cikin aji, ka kalkale yadda ka ga dama, ka gunnance, ka kana koya musu tajwidi. Amma kana karatun sallah lalle baka bukatan ka sa su bi ka mutanen gari su ci kana karatu. Dun ba mu san hikimar wannan ba. Me ake nufi da yin wannan? Ana buƙatar mutanen gari su ji ne? Ko mutanen da suke sallah ne suke buƙatar su ji? In mutanen da suke bin ka sallah ne suke buƙatar su ji, sifikan cikin masallaci ya wadatar, banda na waje. Ko shi ma ba a bukatan karara murya. Yawa. Ban sai na kan shi wato me ma'anan wannan sa muryan da sukan tai su cika a gari, har da kiran sallah shi da ta da iqama da takbir din kowanne ruku'u da sujada. Domin kiran sallah yana da ma'ana, ma'anansa shine a kira mutane su zo masallaci, amma ba duk mutanen gari ba. In masallacin unguwa ne na yan unguwa, duk masallatai suna da ka'ida a shari'a. Masallaci wanda aka sani a littafi, a littattafai uku ne. Masallacin kabila ita ce masallacin unguwa, sai masallacin kasuwa wanda akan haɗu a kasuwa, galiba akan ci kasuwa a bayan gari ne. Sai yakan zama a zuwar da al'arfa za ta kama mutum a kasuwa din, ba a ce lazimi shigo gari don yi sallah ba, sai a yi sallah a nan, wanda suka yana sai su halarta sai sallah din. Sai kuma masallaci jami'i shine na gari na juma'a. Saboda haka masallaci iri uku ne. So masallacin kabila galiba yakan zama abin da aka saba guda ɗaya ne. Haka kuma masallaci jami'i na gari shi ma guda ɗaya ne, haka yake a ka'ida. To amma yanzu mutane sai kaga ko ina sun yi su barkatai, kuma tun tsakan dare an dinga kwantsama kiran sallah har gari yawa.
Dinga kwantsama, wasu ma ba su sanar da wani, sai su sa kaset ko su sa karatu ko wa'azi. A irin haka nan ne a Jos, sai su ma kiristoci suka rikasa, sai suna zagin Allah da Annabi da Alkur'ani da musulmi a cikin nasu kaset. Ya zama hayaniya kawai. Ni ban san hikiman rara murya a speaker ana karatun Alkur'ani. Ana yi, ana sallah, ana yin mawane. Ka san wannan akwai walakin ko wani lokaci ma ya takan kai ma cewa na masallacin baya ji, amma na waje can yana ji. To wa ake makaratu na wajen? Lalle lazim shi su ake ma. Kawai shi yana yi so ya gwada cewa shi ya iya, ya je ya koyi karatu. Jawo ɗan su ayoyi ya dunga kalkale, a ce kawai hala salele ne, a ce ai shi ne, a ce inda bala mai kafiya ne da yanzu karatun ya baka ya fi salele. In kun ba shi ne niyan ba, sai a gaya mana. In ba ana son ajiyar da mutanen gari ba ne, to a cire sifikokin, a dawo da su na masallaci a ji. Iqama da takbir duk shi ma ana yin bidun waɗanda suke nan su ci. Yawa. Amma kiran sallah akan yi don yan unguwa su, shi ma sai ka daidaita sifika ɗinka daidai jin wanda za su zo su sallah a masallacin, ba don jin duk gari ba. Shi kuma na masallaci daidai jin masallaci ɗin, hatta na jin masallacin bai zama lazim ba. Yawa. Hatta kana karatu ba ce lalle kararan ba ne, in ya kai wani miƙidari yana iya yin muni. In yi muni shikenan sai ya zama kayi abin da aka hana ka. Ba a bautan Allah da abin da ya hana. Duk lokacin da ka bauta Allah da abin da ya hana ka, to ba za a karɓa ba. Duk wanda abin da ka ji an ce maka kada ka yi, to ba za ka yi ya zama ibada. Tambaya: ana iya bautawa Allah da abin da ya hana? Amsa: a duk abin da aka ce maka kada ka yi, ba za ka yi shi ya zama ibada ba. To tunda an hana ka ɗaukaka murya a karatun sallah ka, to in ka rara muryanka lalle ka ɓata al'amari, tunda ka yi abin da aka hana ka. Wa bitaji baina zalika sabila, ka yi baina baina. Wace aya ce ban karanta ba? Lalle ba ayan da ban karanta ba. Ina take? Mene? 110. Wala tajhar bi salatika. To ai shine ayyan mata dai ba abin da makara me ban karanta ba. 109. Wa yakhruna lil azqani yabkuna yaziduhum khushu'a. To sai dai mutum bai ji ba. Sai ban kai nan ba. Qul wallah, qul alhamdulillahi alladhi, yanzu shine za mu karanta. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Kuma ka ce ya kai wannan manzo, dukkan yabo ya tabbata ga Allah wannan da bai riƙi ɗa ba kuma bai da abokin tarayya a mulkinsa. Wato shi ne kaɗai ke gudanar da mulkinsa yadda ya so. Shi ne a wurinsa jabberanci ya zama yabo. Yawa, duk wani mai mulkin da bayi da mai bashi shawara, baya jin shawaran komai, abin da ya ga dama yake yi, to sunansa zalimi. Tun da wannan sifa ce kawai ta Allah ta'ala, shi kaɗai ne ba bukatan shawaran kowa. Akwai wani wanda zai gudanar da mulki ba buƙatar shawaran kowa? To sai dai ko a zalimi. Yawa, amma Allah ta'ala fa shi yabo ne a wurin shi, domin shi gazawa ne a ce akwai mai ba shawara. To shi ba bukatan shawaran kowa, ba shi da wanda ya tarayya da shi a mulkinsa, shi kaɗai ke gudanar da al'amuransa. Saboda haka shi ba shi da kishiya. Yawa, walam yakul lahu wali min adh-dhull, bai da masoyi na zilla. Domin wali, kalman wali ana amfani da shi da ma'anoni daban-daban. Daga ciki akwai aka in ka ce wannan waliyinka ne, yana iya zama shine majibincin al'amarinka, amma yana iya ɗaukan kuma har walayan masoyinka. Masoyi ana ce mashi wali. To Allah ta'ala yana da masoyansa, yana da bayansa na gargaru, waliyansa ne. Akwai annabawa, akwai man Allah na gargaru, To amma wayannan in aka ce wannan waliyin Allah ne, me ake nufi? Kamar yanzu a aurar da wata mata, sai aka ce waye waliyin ta, aka ce wani ne. Me ma'anan waliyi anan? Al'amarin ta yana hannunsa ne, shine ma'anan waliya, wilaya anan. Ko in aka ce wannan fa waye mai gidansa, wannan shi ai to waye waliyinsa, a ce mai gidansa wane ne. Kaga anan waliyin min az-zull kenan, wato shine a ƙasa, wancan a sama. To shi Allah ta'ala bai da waliyi min az-zull. Yawa, sauran mutane suna samun waliyi min az-zull wanda yake su ne a ƙasa, wannan a sama, suna da mai gida. Ma'ana sauran mutane suna wanda na gaba da su. To Allah fa in ka je yana da wali, wani irin wali yake da shi? Wanda ke ƙasa da shi. Yawa, wato ma'ana maso wanda yake Allah ta'ala yake so shine wali, ba wanda ainihin al'amarin Allah yana hannunsa ba. Allah ta'ala ba shi da wani wanda yake al'amarinsa na hannunsa, shine walam yakul lahu wali min adh-dhulm. Bai da ɗa, bai da mata, bai da abokin tarayya, bai da wani wali da yake bukatuwa ya zuwa gare shi, shine wali min adh-dhulm. Dhulm shine kaskanci, wato ya zama shi yana da bukatan wannan. Domin shi Allah ta'ala mawadaci ne ga zatinsa da zatinsa da sifofinsa, kuma mawadaci ne ga barin waninsa, kuma baya bukatuwa ga komi, ko baya bukata ga kowa ko komi, kuma kowa da komi mabukaci ne zuwa gare shi. To muna godiya ga Allah ta'ala wanda ya mana ta goma shi da wannan alkur'ani nasa da kuma wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har ya zama har ma wannan al'amma, wannan baiwa har muna karantawa. To insha Allah ƙarshen sura, sai sura ta gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahiri. To Allah ka gani da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana warhamna wa aslih ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنا من الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.